Duk matar da take so aure ta yi lasting, ta zauna lafiya, wallahi cikin abin da za ta yi a yanzu, to in tana da miji ta kiyaye mai wayarsa, in tana so ta zauna lafiya. Amma wallahi duk matar da ta ce ta sama kanta tana so sai ta dinga bibiya da bincike da kwakwafe, akwai fajirababbu mayu da na sani, billahi allazi la ilaha illa huwa, saboda suna so sai sun binciki wayan mazajensu. Idan namijin yana amfani da fingerprint ne, da daddare in ya zo zai sha wani abu da suka san yana so ya dan sha, ko fura ko wani jus, sai su yi furan da wannan jus ɗin, sai su kawo ƙwaya sai su saka a ciki. Idan ya sha, bacci ya ɗibe shi sosai, sai ta ɗauko wayan, sai ta sa fingerprint, sai ta buɗe wayar, sai ta bincike wayar kaf, wai dan tana so sai ta gano wani abu. Saboda Allah fa, akwai wacce na san haka aka zo da case ɗinta ƙarfe 2 na dare, ƙarfe 3 na dare, haka za ta yi mamaya ta ɗauki wayar shi ta shiga bayi. In ya fara bacci ta sa fingerprint ta buɗe, ko da wani lokaci zai farka daga bacci ya duba ya ga wayar shi babu, sai ya aune ta tana bayi, za ta yi awa 1, awa 2 tana ta mai bincike a waya. Iyayenta da suka haife ta sun sa baki ta bari, ta ƙi bari. Daga ƙarshe wannan abin sai da ya kai aurenta ƙarshe. So cikin abin da nake baku shawara mata a yanzu a wannan zamanin, ku ji tsoron Allah. Duk lokacin da abu ba haƙƙinka ba ne ka sa ma kanka sai ka ɗauka, to wallahi kana ɗauka ko ba za ka zauna lafiya ba. Da haka cikin abin da nake ba ku shawara, nake muku nasiha, kowace mace da mijinta yake da waya, kar ta je ta sa ma kanta cewa abin da bai fito fili ba sai ta ɗora wa kanta wajen bincike sai ta fito da shi fili. Wallahi za ki je wata rana za ki je ki jawo ma kanki abin da ba za ki taɓa zauna lafiya ba. Kuma sannan wani abin kar ku ɗauka laifin na mazajen ne, a'a, mafi yawanci za ku ga idan aka samu alaƙoƙi marasa kyau na shiga tsakanin namiji da mace, to za ku ga 95 cikin 100 mata su suke fara buɗe mata wa ƙofa.